A daidai lokacin da ake so a faɗaɗa yaƙi, inda makawamai na Jamhuriyar Musulunci suke so su fara aikinsu na kowane ɓangare, a daidai wannan lokacin kuma dakarunmu, dakarun Musulunci na ƙasar Yemen, suna fuskantar wani ƙalubale a wajen makiya. Idan na ce a wajen makiya, na san mutane da yawa za su ba su san yadda ƙasar Yemen take ba. Ƙasar Yemen dai ƙasa ce wanda za a iya cewa gwamnati ce ƙwaya uku take mulki a yanki daban-daban. A gwamnatin nan, wato gwamnatin nan ƙwaya uku da suke aiki a kowane ɓangare, wanda an riga an raba ta already. Akwai ɓangaren dakarunmu, dakarun Musulunci, wato Husin kenan. Akwai kuma yankuna guda biyu wanda bangarori ne guda biyu. Bangare ɗaya suna samun goyon bayan a ƙasar Dubai, ɓangare ɗaya kuma suna samun goyon bayan ƙasashen Larabawa. Nan duka uku ne. To a yanda suka tsara abin, akwai guraren da aka rarraba, aka kakkasa wa kowa nashi. To a cikin ikon Allah, daidai lokacin da aka farwa Jamhuriyar Musulunci da ƙoƙarin kwato ruwan Hormuz, daman dakarunmu, dakarun Musulunci ne Yemen, sun ɗau alƙawarin cewa za su rufe bakin ruwan Babil Manda idan har American ta farmaki baki, ta farmaki rundunar sojojin Iran kenan. To a daidai lokacin da dakarunmu, dakarun Musulunci ne Yemen, suke so su mai da hankalinsu a bakin Babil Manda su rufe ta, to a daidai wani lokacin sai aka karawa wa'annan wanda suke samun goyon bayan Qatar, Dubai kenan, aka ƙara musu ƙarfi da makamai da ƙoƙarin su zo su ɗauke wa dakarun Musulunci ne Yemen hankali. Bayan sun ɗauke musu hankali, saboda kar su cimma burinsu wajen taimakawa Falasina da kuma Iraniyawa wajen yadda za a yi a haɗa kai ga baki ɗaya kamar yadda suka haɗa Jamhuriyar Musulunci kai kenan. Za a iya cewa da yaran Yahudawa ne gaba ɗaya. To wa'annan dakarun da suke samun goyon baya, wanda suke da ɓangaren su kenan, suka so suka je suka tsokalo dakarunmu, dakarun Musulunci na Yemen. Bayan sun tsokalo su, to cikin ikon Allah ba su samu nasara ba, inda dakarunmu, dakarun Musulunci na Yemen, suka dinga da gargazar su, suka dinga da gargazar su. Bayan ba su samu nasarar yin kutse da kuma mamaya a yankin dakarunmu, dakarun Musulunci na Yemen ba, inda dakarunmu, dakarun Musulunci na Yemen, suka samu nasara a kansu, suka raka su. Bayan sun raka su, sun fatattake su, kuma suka shiga har yankin su, suka karɓi barike barike, suka karɓi garuruwa a wajen su, sannan kuma suka ƙwace makamai masu yawa a hannunsu. Bayan sun ƙwace makamai masu yawa a hannunsu, sannan kuma suka ƙwace manya-manyan motoci, manya-manyan motoci da kayan fada wanda aka ba su wajen ɗaukewa dakarunmu, dakarun Musulunci na Yemen hankali kenan, saboda kadde su je su tara wancan Babil Manda ɗin, ko kuma su tara su kawo wa ƙasar mamaya, su kawo ƙasar America, su tsokale mata ido, su raba mata hankali, inda aka haɗa musulmai. Kar ku manta ba, musulmai ne yan uwansu kuma yan ƙasar su, amma da masu goyon bayan Musulunci da kuma masu goyon bayan zalunci. Da duk wanda zai ɗauki, za a ce yau ba wanda yake so ya goya wa illa iyaka a ga ya goya wa American ko kuma ya goya ƙasar Yahudu baya, to wannan kun san daman inda ya dosa. To an ba su ƙarfi, an ba su makamai, an ba su motocin yaƙi, ana ganin cewa za su samu nasara akan dakarunmu, dakarun Musulunci, inda dakarunmu, dakarun Musulunci na Yemen kuma suka samu nasara a kansu, suka shiga garinsu. Bayan sun shiga garinsu, suka ƙwace musu makamansu. Bayan sun ƙwace musu makamansu, suka samu ɗaruruwan makamai da bama-bamai da motoci masu sirke da diddai kayan abu, kuma suka ƙwace musu garuruwansu. Magana da ke muku dai a yanzu haka, ana nan ana fafatawa tsakanin dakarunmu, dakarun Musulunci na Yemen da kuma su, wanda hakan dai ba komai ba ne, sotom ne, kuma musulmai ne, yan uwan juna ne, asali ma ƙasar su ɗaya ne. Kawai dai saboda kowa da ɓangaren shi, kuma an raba, kowa zai tsaya wa ɓangaren sa, kuma ba ruwan kowa da kowa. To amma dalilin wannan muradi ne wanda ake so a ɗauke musu hankali ko kuma a haɗa su, shine aka haɗa su. Maimakon su mai da hankalin su baki ɗaya su kalli Falastin ko kuma su kalli Iran ko kuma su kalli makiyansu na addini wanda Alkur'anin su ya wanze musu akai, sai aka raba haka. Sai aka ce a'a, ku ne makiyan mu, ku da kuke so ku agaza wa addini kuma ku taimaka raunanawa, ku tabbatar da cewa duniya ta zauna lafiya, ku ne makiyan. To cikin ikon Allah dai, da ƙarfin da aka musu, da makaman da aka basu, da jiragen da aka basu, da yunkurin su da aka yi, dakarun mu, dakarun Musulunci na Yemen sun samu nasara a kansu, sun kashe na kashewa, asali sun kama na kamawa, asali ma sun kama garuruwa sama da guda biyu a hannun wa'annan wanda suke samun goyon bayan a Dubai kenan. Saboda haka a ci gaba da addu'a, kuma duk da haka ba zai hana su dawo su taimaka Jamhuriyar Musulunci ba da kuma rufe Babil Manda kamar yadda aka rufe bakin ruwan Hormuz. To kaga an riga an kulle duniya kenan. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci har gobe, Allah ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su gabaki ɗaya don ba su da amfani.
Ƙasar Amerika da ita da ƙawayenta sun kai manya-manyan hare-hare a kudancin Iran kenan, a Bushehr da kuma Kangan. A yanzu haka an ce ana nan ana ta jin ƙaran fashe-fashe da kuma abubuwan kariya da yake ta ƙoƙarin kare hare-haren da ƙasar Amerika take kaiwa. A labari na biyu kuma da muka ji, a Jamhuriyar Musulunci ita ma ta fara kai manya-manyan hare-hare a base ɗin ƙasar Amerika da ke Middle East gabaki ɗaya. Gabaki ɗaya, ba wai ko ina ba, kuma tana amfani da wannan makamin hatsabibu makamin nan, wato Sijjin da kuma sauran makamai. Amma dai a yanzu haka ana nan ana ta fafatawa bila adadin a cikin daren nan, fafatawa ta gaske, ba ma irin ta jiya ba, inda Jamhuriyar Musulunci ba ta tsaya nan ba, take ta kakkaɓe na kakkaɓewa, kuma take ta kai musu hari, kuma cikin ikon Allah harin yana target, ana samun yadda ake so. Saboda haka jama'a, ku dai dage da addu'a. Wannan ƙasa dai ita kaɗai take, ita kaɗai ce a duniya, babu wata ƙasa da ta tsaya mata, babu komai. Yau aka duba girman ƙasar American kaɗai da ƙarfinta da makamanta, ita kaɗai, ita kaɗai ta tunkari wata ƙasa, barantana akwai Europe, kuma sannan ga munafukan ƙasashe da suka mamaye, sannan kuma ga abubuwa. Wato dai suna so su ja abin nan da kaɗan kaɗan ne har lokacin da ƙarfin Iran zai ƙare, a tunaninsu kenan, a tunaninsu har su samu nasara a kanta, saboda suna amfani da la'akari da cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Duk da irin kashewan da Iran da ta yi musu da kuma irin gurguntar da su da su yi, tunda suna da yawa, suna da ƙarfi, in aka je aka dawo to Iran ɗin za ta raunana. Kuma bai san cewa Iran ɗin yau ɗin ba wai irin ta jiya ba ce, ita dai komai a gida take yi, sannan kuma tana samun goyon bayan ƙasashe, mahimman ƙasashe guda biyu zuwa guda uku wanda jigo ne a cikin duniyar nan, kuma suna taimaka mata. Ba ma wannan ba, ko da ba su taimaka mata ba, an riga an tabbatar da cewa ta shirya wannan yaƙin, za ta iya kare yaƙin nan sama da shekara 10, saboda ta yi tanadin shekara 40, kuma komai nata a cikin gida take yi. Saboda haka jama'a, ku dage da addu'a, mu dage da addu'a, ki dage da addu'a. Ba ta da kowa, ita kaɗai ce, ba ta da kowa, babu wanda ya tsaya mata sai ni sai kai, wanda ba mu da makami, ba mu da abin da za mu iya yi illa iyaka addu'a. Ku dage da addu'a, Ubangiji Allah ya shiga yaƙin nan, ya shiga lamarin nan, ya nuna musu cewa shi yake da ƙarfi, ba su suke da ƙarfi ba. Shi yake da yawa, ba su suke da yawa ba. Shi yake da makami, ba su suke da makami ba. Kai, shi yake da duniyar da abin duniyar da kuma halittar da ke cikin duniya, ba wai su suka halicci duniyar ba kuma da abin da yake cikin duniyar. Saboda haka Allah ne kaɗai zai dafa Iran, kuma Allah zai dafa mata ne dalilin mai dalilin addu'a ta da kai da kai da kai da kai, kuma Allah yana bayan mai gaskiya. Allah ya ɗauka.